Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudu da Waiwaye na marubuciya Bilin Abdul. Rungume shi Ummu Ruman ta cikin murna tana dariya. Hakan ya saka Zainab fitowa don ta ga dariyar me suke yi. Da sauri ta nemi komawa baya, amma sai Ahmad ya kira ta. Dole ta dawo kanta a ƙasa saboda a yanda suke. Ya miƙa mata hannu, ita ma alamar ta zo. Har lokacin kuma Rumana na jikinsa ya hana ta tashi. Kin san me antinki ke wa murna? Kanta ta girgiza har sannan kanta yana ƙasa. Sanar mata ya ita ma babu shiri Zainab ta faɗa jikinsa tana ihun murna ita ma. Hakan ya saka ya san fashewa da kuka saboda tsorata da ya yi. Sakin sa Ahmad ya saka mai da hankalinsa gare shi ganin yadda ya raɓe jikin kujera kamar wani maraya. Ya ba su dariya. Aiko suka shiga yi mashi dariya. Zainab ta ɗauko shi ta zaunar da shi a cinyarta. Ahmad ya amshe shi yana faɗin, "Sorry abbanmu, ka yi fushi kai ba a ɗauke ka an gaya maka ba ko? To ya haƙuri." Zainab da Rumana sai dariya suke har sannan Rumana ta kalli Zainab tana faɗin, "Zainab, haɗo masa abincinsa, ina gama yunwa yake ji." Ta to ta amsa ta nufi kicin. Rumana kuma ta nufi ɗakin barcinsu domin haɗa ma Ahmad ruwan wanka. Bayan ta kammala haɗa mishi ruwan ta leƙo ta sanar da shi. Amsa mata yana miƙa Zainab da ta fito daga kicin Haisam. Ko da Ahmad ya shigo ɗakin, Ummu Rumana sake rungume shi alamar dai tana taya shi farin ciki. Cikin sauƙi ajiyar zuciya Ahmad shi ma ya rungume ta ya ce, "Ai yarinya kuma kin kawo kanki." Za ta yi magana ya jawo ta. Daga ƙarshe dai a tare suka yi wankan. Sati ɗaya da samun wannan takarda Ahmad ya tafi gida. Wannan karar Rumana ta saka ran zai je da su, amma sai ya ce saboda makarantar Zainab. Dole ta amshi uzurinsa ta haƙura ya tafi ya bar su da kewa. Ya zo ma'alinsa da farin ciki mai yawa yayin da makiya abin ya zo musu a bazata. Dan mama gaje ni ta tana haɗiyar zuciya, gashi ta kira lambar Samina a rufe. Da yamma kuma ta ce za ta je gidan Inna Mari, baba ya hana ta. Washe garin zuwa Ahmad aka sanya ranar su Fa'iza. Dama akan hakan ne baba ya kira shi, sai kuma ga dalilin zuwan nasa akan tafiyar karatunsa. Wata ɗaya aka saka kacal saboda Ahmad ne zai yi komai. Gashi kuma watan goben Allah ya kai mu zai wuce. Idan ya kai tsakiya nan da kwanaki 45 kacal zai tafi. Bai bar Kano ba sai da ya tabbatar ya rage kaso mafi yawa na abubuwan buƙatar hidimar bikin ƙannan nasa guda biyu. Kwanansa 6 ya dawo akan sai biki kuma zai riƙa turo ma mudan kuɗi a hankali ana ci gaba da rage hidimomi. Ya tafi ya bar iyayensa suna sanya mishi albarka banda tsaraba da ya bar musu mai yawa. A ɓangaren Samina kuwa al'amura sun ƙara tsanantar mata. Dan kullum Mufida cikin takalar ta faɗa take tun ba ta biye mata saboda cikin jikinta har ta shiga tanka mata. Kuma ko da ita ce da gaskiya, idan Ma'aruf ya zo sai ya goyar da bayan Mufida. Akwai ran da suka yi wani faɗa shari'a har gidan su Ma'aruf ɗin, amma kiri da muzu maman su Ma'aruf ta goya Mufida baya. Duk da Samina ce da gaskiya. Abin nan ya ƙona ma Samina rai har ta tafi gida. Ko da ta je ta sanar wa mama Gaji sai ta lallaba ta akan ta koma, dan yanzu idan maƙiyan suka ji dariya za su yi musu. Ta yi haƙuri, wata rana sai labari. Akwai kuma wani sabon malami da suka jiyo za su je mata wajensa. Daga Mufida har Ma'aruf ɗin duk sun kusa yin maganin su. Samina ta ɗan ji daɗi don haka ta koma ɗakinta da ƙwarin gwiwa. Kwanci tashi babu wahala a wajen Ubangiji, don kuwa lokacin bikin Salima ya zo, ana saura kwanaki 4 su Rumana suka taho Kano. Cike suke da ɗoki tamkar waɗanda aka yi magafara. Wannan karan ma dai sun sha wahala ita da Zainab. Haisam kan abun mamaki ko gezau. Haka yasa Ahmad ya tai musu dariya akan Haisam ya fi su ƙarfin jini. Sosai gida ya kace mai da murnar zuwa su Ummu Rumana, kowa yana mamakin ɗimbin canjin da ya gani a gare su cikin watanni 8 kacal, musamman ma Ummu Rumana da ta fara zama matar manya. Ga Haisam ya zama ɗan saurayi, haka ma Zainab ta ƙara girma. Ummu Rumana na ta addu'a akan kar Ahmad ya ce su tafi can gidan, sai bayan magariba take ji wajen su Fa'iza akan ai an kwaso kayanta daga can gidan, akwai wani ɗan fili a lungun su iya an haɗe sa da wani ƙaramin ɗaki. Ahmad ya gina musu ɗaki a wajen, yanzu haka kayan su duk suna can. Duk da ta ji sanyi a ranta sai kuma ta ga da kunya, yanzu kenan gaban iyayensu za su zauna ko yaya? Ko da yake tana ganin dan dai ba za su riƙa zama ba saboda hidimar biki. Bayan isha'i kuwa Ayya ta kora Rumana can.
Ɗaki guda ɗaya ne sai babba, dan ya fi ɗakinsu na gidansu Maman Amatullah. Wannan kuma ya yi musu ƙaramin banɗaki na wanka a ciki, sannan an ja katanga a gaban ɗakin, babu mai ganin su, su da su iya. An jera kayanta duka a nan ɗakin, ya yi kyau sosai. Jiya ce tana kallon Ahmad da ya fito daga bayi, ya murmushi yana faɗin, "Surprise, baby." Jikinsa ta fada tana dariya. "Wallahi da gaske kuwa kashin mace ni yaya, ko da wasa baka taɓa sanar min mun baro can gidan ba." Bayan ta ya shafa yana faɗin, "Ai dama na ce sai kin zo kya gani. Na gaji da ganin ki cikin magulmatan matan can ne. Duk da dama dai yanzu ma ta ƙare, tunda ko ban mu baro ba zaman garin nan ba zaman garin nan muke ba." "Haka ne yayan mu, amma gaskiya wannan dabarar ta yi. Kaga kuɗin hayar ma ai sun isa su ɗauke mana wata larura." Ya ce, "Da gaske Allah ko yaya? Kin ga ko malam ne ya kawo wannan shawarar wallahi. Allah sarki tsoho mai ran ƙarfe. Wallahi hakan yayi, Allah ya sanya alkhairi." "Amin baby." Washe gari su Rumana sun ansa sai amsar gaisuwar 'yan sane da zuwa suke yi da kuma masu zuwa ganin kwakwaf. An tsunduma a cikin hidimar biki. Ahmad ke ta samun sa albarka don ko ya taka rawar gani sosai, shine ya ma'amare kayan ɗaki na gado, ya kuma ajiye isasshen abincin da aka ci gwargwadon ƙarfinsa, sannan ya danka ma gwaggo kuɗi masu dama, ita ma akan taiwa Fa'iza siyayya kayan ɗaki. Iyayensa su ma dai sun ɗauki girman sun tattara sun bashi, don shine ya bada auren ƙannensa. Hakan ba ƙaramin ƙayatar da mutane ba. Ahmad ka sai ya ji kamar ya kuka don abin ya yi mishi girma. Bayan kammala ɗaurin aure, mata suka ci gaba da hidima a cikin gida. Amare dai suna ɗakin su Ummar Rumana, sun sha kyau har sun gaji. Su Rumana duk suna sashin Ahmad ana ta hidima saboda girman da ake bawa Baba Hamza, sai ya zama kamar komai a nan aka yi. Sannan ma Ahmad shine ya ɗaura auren, ga kuma dangin gwaggo da na Ayya. Can ɓangaren Salima sai ya zama dangin mamanta ne kawai da abokan arziki. 'Yan garin su duk suna sashin su Samina. Amare da ƙawayensu na sashin su iya, inda su Umar Rumana suke a yanzu da zama. Rabon da ta ga Ahmad tun kusan 10 na safe, ko wanka ma ba a nan yayi ba, ɗibar kayan sa ya fita. Samina ta shigo sashin duk ta rame, sai farin bulecin da ya maida ta kamar wata aljana. Tunda aka fara hidimar bikin nan sai yanzu ake ganin ta a gidan. Dan ba ta leƙowa ko so ɗaya. Tunda ta zo kuma suna ɗaki ita da su Mama Gaje. Sai da Binta yayarta ta je ɗakin kai masu Inna Mari abinci take mata faɗa akan ita bata zo ta gaisa da dangi ba bayan ana ta tambayar ta. Kamar ba za ta zo ba, sai dai mai ta gani oho mata, sai ta taso ta fito. Sai yauki take yi ta a dole matar mai kuɗi, duk da kallo guda za ka yi mata ka fahimci rayuwarta a wajige take. Sai dai idan tana sauka kan Umar Rumana sai ta raina kanta, don ita takama take yi da sutura kawai. Amma Umar Rumana murjewar jikinta da kyawun fatarta shine babbar amsar da take nuna ma tana cikin jin daɗi, sannan tana tattare da kwanciyar hankali. Shigowar ta abokan wasa suka yi mata ca da maganar ai sun zata ba za ta zo ba, ko ta yi nauyi ne. Sosai maganar ta soki ƙawar zuciyar Samina. Cikin yaƙe kawai take gaisawa da mutane. Ko da ta iso wajen yayinta ta gaisa da kowa, amma wanda Rumana. Ko da Rumana ma bata gaishe ta ba. Sai dai kawai ta daure ta gaisa ta, amma da ƙyar ta amsa mata. Ko a jikin Umar ma dan a halin Samina ai babu bakonta a ciki. Ni yanda Samina ta so barin wajen hakan ya gagara, dole ta zauna ko don neman abin ɗebe kewar damuwarta. Ta zauna tana hira da 'yan uwan nata. Su kan hankalinsu kwance suke hirarsu da dariya, har Rumana da ta nuna wa bata damu da abin da Saminar ta yi mata ba sam. Shigowar Ahmad da ke ɗauke da Haisam a kafaɗa yana barci ya saka su kallon shi su dukansu. Ya yi masifar yin kyau cikin dokakkiyar shadda kalar ruwan ƙasa mai duhu, sai maiƙo take da ɗaukar idanu. Hular kansa ma da kalar shadda ya kamata kalmar su. Babu wanda zai kalli Ahmad ɗin bai ji ya burge shi ba. Samina sai soyayyarsa ta dawo mata sabuwa, komansa ya canja, sai wani annuri da kwanciyar hankali yake fiddawa. Cikin tsokana wasu daga cikin iyaye ke faɗin, "Ga uban amare, ga uban amare." Murmushi kawai yake faman yi saboda masu magana duk yayin Ayya da gwaggo ne da kuma ƙannansa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Ta zaune.